Kamar yadda yanayi yake a nan faɗin jihar Kano, bayan gudanar da wannan zanga-zanga wadda da farko an tsara ta ne ta zama ta lumana, amma sai waɗansu waɗanda suke ɓata gari ne, waɗanda suka ƙware dama tuntuni can wajen ganin sun samu yanayi irin wannan wanda za su yi amfani da shi su ɓarnata kayayyakin gwamnati, su sace kayayyakin al'umma. To amma da ke wato jami'an wannan runduna mun baza jami'anmu a ko'ina domin tabbatar da al'amura sun tafi daidai. Don haka ne jami'an namu suka sami sukunin cafke mutane sama da 32 waɗanda bayan sun faffasa shagunan mutane a yankin ƙaramar hukumar Fagge a waɗansu tituna sun taho da kayayyakin da suka ɗauka, jami'anmu suka cafke su. Kuma mun kawo su nan hedikwata ɗinmu, muna ci gaba da faɗaɗa bincike kafin mu ɗauki matakai na shari'a a kansu. Baya ga haka, da taimakon waɗansu mutane na gari masu kishin al'umma jihar Kano, masu kishin ƙasa, a ire-iren waɗannan matasa waɗanda kan fasa ofisoshi da gidajen mutane da guraren sana'o'insu su ɗebi dukiyoyinsu da kayayyakinsu, su ma bisa taimakon waɗannan mutane, musamman mutanen a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a nan Kano, muka samu sukunin samun kayayyaki ga su nan a nan hedikwata ɗinmu. Kayayyaki ne waɗanda bayan an ɗebo su daga ofisoshi da kuma wasu ma'aikatu na gwamnati ko kuma shaguna na mutane, aka samu damar cafke su. Yanzu haka waɗannan kayayyaki suna nan hedikwata ɗinmu. Akwai waɗansu kayayyaki ne ma na al'umma, wato kayayyaki ne waɗanda suke na aka samar da su domin ci gaban al'umma, ƙarfuna ne na kariya ga titi da kuma wato gadoji da ake da su a nan Kano. Waɗansu kayayyaki ne na ofis wanda suka haɗa har da kamar su fankoki, kujerun zama, ƙofofi, tagogi da dai sauran makamantan kayayyaki. Yanzu haka dai suna nan hedikwatan mu, su ma muna kayan suna hannunmu, kuma insha Allahu idan an samu waɗanda suke kayayyakin na a wuraren su ne, a shirye wannan hukuma take, bayan ka gabatar da duk abin da za ka gabatar na shaidar wannan kaya naka, sai a gaya za a maida wa masu su insha Allahu.